A yau ba wai za mu yi magana ba ne kan rigingimun jam'iyyu ko kalamai na yaƙin neman zaɓe. Za mu yi magana ne akan zubar da jini, taɓarɓarewar tattalin arziki da kuma watakila mafi girman yaudarar da tarihin zamani ya taɓa gani. Shugaban Amurka Donald Trump ya fito gaban kyamarori da ƙarfin gwiwa don sayarwa da al'ummar Amurka da ma duniya baki ɗaya wani sabon mafarki nashi na ƙarya. Jama'a na cikin fushi, kasuwanni na durkushewa, amma hakan sam bai damu Trump ba. Ya tsaya a gaban duniya ko shakka babu, yana cewa ban damu da abin da ke faruwa ba da kasuwannin hada-hadar hannayen jari a yanzu. Ban kuma damu da koma bayan da kuɗi ke samu ba. Babban abin da ya fi muhimmanci a yanzu a wurina shine kada Iran ta mallaki makamin nukiliya. Sannan sai ya sake jefa wani sabon labarin ƙarya, yana cewa da zarar wannan yaƙin ya ƙare, za ku ga wani lokaci na zinare wanda ba ku taɓa gani ba a baya. Farashin ɗanyen mai zai faɗi ƙasa warwas, kuma kasuwanni za su koma daidai fiye ma da da. Ya ku jama'a, wannan na nufin cewa shugaban Amurka Donald Trump yana gaya wa talakawan da ke shan wuya da manoman da ke gab da rushewa cewa ku daure da yunwa a yanzu, ku haƙura da rugujewar makomarku, domin na yi muku alkawarin aljanna bayan ruguza Iran. Amma tambaya shine, shin da gaske ya ruguza Iran? Kuma shin da gaske ne nasarar da yake ikirari? Masu sauraro, a nan ne fa babban bala'in ya fara. Amma kafin mu nutse cikin jinin fada, bari mu ɗan leƙa zuwa ƙasar China. Shugaban Amurka Donald Trump ya isa ƙasar China cike da alfahari da kuma alkawarin ƙulla yarjejeniyar hulɗar kasuwanci. Yana mai cewa baya buƙatar ƙungiyar tsaro na NATO wacce ta bashi kunya kuma bata masa aiki a lokacin da yake buƙatar ta ba. Tare da kuma alfaharin cewa a yanzu shi sam baya buƙatar kowa. Amma sai dai tambaya shine, ta yaya ƙasar China ta karɓi wannan takama ta shugaban Amurka Donald Trump? Masu sauraro, shugaba Xi Jinping sam bai fito don tarbar shugaban Amurka Donald Trump ba. To wane ne ya tsaya domin tarbar shi? Mataimakin shugaban ƙasa. Wannan ba wai kawai tsarin karɓar baƙi ba ne, ya ku jama'a. Wannan wani gagarumin saƙo ne na siyasa. Ƙasar China tana cewa a fakaice, ba ka da ƙarfin da za ka kafa mana sharuɗa a nan. Trump yana neman hanyar tsira, yana kuma neman wanda zai shawo kan Iraniyawa su janye, yayin da a lokaci guda kuma yake ikirarin cewa komai yana ƙarƙashin ikonsa. Wanda wannan cin karo da juna ba ƙaramin kuskuren harshe ba ne, yana kuma nuni da wani mummunan rauni a tsarin mulkin Amurka na ban tsoro. Wanda masu sauraro, a nan ne muka iso ga wani babban tashin hankali, mummunar badakalar da ta girgiza ofishin ma'aikatar tsaron Amurka, wato Pentagon. Gwamnatin Amurka ta bakin shugabanta Trump da sakataren tsaronsa sun yi ihu a kowace kafa cewa mun lalata ƙarfin Iran, mun hallaka kashi 80 zuwa 90 cikin 100 na ƙarfin makamansu masu linzami. An gama aikin a yanzu, komai ya ƙare. Sannan sai jaridar New York Times. Masu sauraro, ba fa wata gama garin jarida ake magana ba. New York Times ita ce ta fito ta fallasa wani labari, inda ta wallafa wani labari wanda ya dogara kan bayanan sirri na musamman daga jami'an leƙen asirin Amurka. Mai rahoton ke cewa, ku saurara da kyau domin ku lura da alkaluman da aka ɓoye muku. Sun yi karyar cewa sun lalata wuraren harba makamai masu linzami na Iran, amma rahoton ya ce zuwa yanzu Iran ta riga ta farfado da wuraren harba makamai masu linzami guda 30 cikin 33 da ke kewayen mashigin ruwa na Hormuz. Sannan sun yi karya sun ce sun ruguza rumbun makaman Iran, amma gaskiyar ita ce Tehran har yanzu tana riƙe da kashi 70 na na'urorin harba makamanta masu linzami da ake iya motsawa da su da kuma ma'ajiyar makamanta. Sannan mafi girman ƙarya kuma ita ce ikirarin cewa an kakkaɓe gine-ginen makaman baki ɗaya. Gaskiyar kuma shine kashi 80 na tashoshin makamai masu linzami na ƙarƙashin ƙasa na Iran zuwa yanzu sun ci gaba da aiki. Wanda a halin da muke magana a yanzu, Iran tana da ikon motsa makamanta a ƙarƙashin ƙasa tare da harba su kai tsaye daga cikin tsaunuka zuwa kan jiragen ruwan yaƙi da na dakon mai a mashigin ruwan Hormuz. Wanda hakan ke nufin dukkanin ikirarin samun nasara da Amurka ta yi ba komai bane face hayaki. Hayakin da ke rufe idanun mutanen duniya daga ganin gazawa marar misaltuwa ta Amurka.
Shin masu sauraro, kuna tunanin duka waɗannan ƙarerayin sun wuce ba tare da wani sakamako ba ne? Sam, abin ba haka yake ba. Saboda waɗannan ƙarerayi ne aka gayyaci sakataren tsaro da babban hafsin sojan Amurka zuwa gaban majalisar dokoki, wato Congress. Wanda wannan ba kuma wai zaman sauraron bayani ba ne kawai, an mayar da shi tamkar wata kotun da ke gudanar da shari'a a fili. Majalisa ta matse sojojin a bango. Sanata Chris Murphy ya sanya sakataren tsaro a gaba, inda ya riƙa zubo masa tambayoyin da ya gaza amsa su. Daga cikin tambayar shine, ta yaya za mu buɗe mashigin ruwan Hormuz? Shin kuna da wani shiri na soja akan hakan? Ko kawai kun dogara ne kan matsin lambar tattalin arziki domin sanya musu yunwa har sai sun mika wuya? Wanda sakataren ya mayar masa da wata sassanyar amsar diflomasiyya, inda ya yi magana kan hanyoyin yaƙi a teku da kuma tsarin tattalin arziki. Amma Murphy ya koya masa darasin tarihi, darasin da ya kamata a rubuta shi da ruwan zinare. Ya daka masa tsawa inda ya masa tambayar cewa, shin baka karanta tarihi ba ne? Rasha ta yi tunanin Ukraine za ta miƙa wuya ta hanyar matsin lambar tattalin arziki, amma fa hakan ya gaza. Mu ma mun yi tunanin cewa 'yan arewacin Vietnam za su miƙa wuya saboda yunwa, kuma mu ma wannan shirin namu ya gaza. Sannan yanzu kuna sake sa ran cewa Iran za ta miƙa wuya saboda matsin lambar tattalin arziki? Kada ka manta, rahotannin leƙen asirinku ne suka nuna cewa za su iya jurewa yaƙi har na tsawon shekaru 4 nan gaba. Wanda daga nan ne suka fara jefa masa tambayoyin da ido ya raina fata. Tambaya ta farko suka ce, yallaɓai sakatare, shugaban ƙasa ya ce mun lalata kashi 80 na makamai masu linzaminsu. Amma rahotannin sirrin da ke kwarara suna nuna cewa kashi 70 na makamansu suna nan daram. Shin wanne ne hakikanin adadin, wanne ne kuma karya? Tambaya ta biyu kuma ita ce, shin ta yaya za ku buƙaci mu amince da kuɗaɗen yaƙin ku, alhali kuma kuna ƙin gaya mana hakikanin nasarar da kuke samu? Sai dai masu sauraro, amsar da sakataren tsaron da ke jagorantar rundunar soji mafi ƙarfi a duniya ya bayar ta zama kamar wani amsar mara gaskiyan da aka tsere shi ba shi da abin cewa. Inda ya ce, ba zan ce uffan ba akan bayanan da suke kwarara, waɗanda za su iya zama gaskiya ko kuma su zama ƙarya. Kuma ba zan yi magana akan girmar asarar da aka yi ba a wannan wurin, wanda hakan ke nufin harsunansa sun ɗaure a gaban majalisa, ya gaza amsa waɗannan tambayoyin. Ba zai yi ya ƙarya ba, domin yin hakan laifi ne mai girma a gaban majalisa. Sannan ba zai yi ya faɗi gaskiya ba, domin yin hakan zai tona asirin ƙaryar shugaban ƙasa a idon duniya. Trump yana ta raba alƙaluma da nasarorin ƙarya a cikin lambuna da kuma gaban jiragen sama. Amma da zarar kwamandojinsa na soja sun tsaya don fuskantar bincike, sai su gum da bakinsu kai ka ce marasa gaskiya. Wanda a yanzu majalisar Amurka tana kururuwar cewa idan wannan yanayi ya ci gaba har zuwa kwanaki 30 masu zuwa, dubban gonaki a Amurka za su durƙushe, iyalai marasa adadi za su tagayyara. A gefe guda kuma shugaban ƙasa yana tallata wa al'ummar Amurka wata yaudara, wai ita matsin lambar tattalin arziki kan abokan gaba. Alhali ainihin abin da ke zubar da jini shine tattalin arzikin Amurka. A yanzu lokaci sam baya tafiya a yadda zai amfanar da Washington. Sannan kuma mashigin ruwan Hormuz har yanzu yana ƙarƙashin barazanar makaman da aka gaya wa 'yan Amurka cewa an riga an ruguza su. Kuma a yanzu ranakun da ke tafe suna ɗauke da abubuwan al'ajabi. Ku bayyana mana ra'ayoyinku a comment section, sannan kada ku manta da subscribing da liking.